Atiku zai karɓi Najeriya daga hannun Tinubu cikin wata 6, in ji jagoran PDP. Ya bayyana dalilinsa na faɗin haka, ku biyo mu don jin wane dalili ne. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kakakin kwamitin kamfen ɗin shugaban ƙasa na PDP, Daniel Bwala, ya ce Tinubu ba zai wuce wata 7 a kan madafun iko ba. A cewarsa, bayan nan za a sauke shi daga kan kujerar shugaban ƙasa a ɗora Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Ya ce PDP ta yarda cewa ta tafka kurakurai a Najeriya, amma ta nemi 'yan ƙasa su yi haƙuri su ƙara ba ta dama. Mamban jam'iyyar PDP kuma kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar, Daniel Bwala, ya ce PDP za ta karɓe mulki daga hannun zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu. Mr. Bwala ya bayyana cewa PDP za ta ƙwace mulki a hannun Bola Tinubu watanni 6 bayan rantsarwa, kamar yadda Daily Trust ta rahoto. Babbar jam'iyyar adawa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa sun ƙalubalanci matakin INEC na ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. A ƙarar da suka shigar gaban kotun sauraron ƙarar zaɓen shugaban ƙasa, sun jera INEC, Tinubu da jam'iyyar APC a matsayin waɗanda ake tuhuma na ɗaya da na biyu da na uku B da B. A ranar Alhamis 18 ga watan Mayu, kotu za ta ci gaba da sauraron ƙarar Atiku da PDP. Da yake zantawa da Arise TV kan ƙarar, an nemi Daniel Bwala ya yi ƙarin haske kan ikirarin jam'iyyar APC cewa a tarihi babu jam'iyyar da ta yi ƙaurin suna wajen maguɗin zaɓe kamar PDP. Tun da daɗewa a shekarun da suka gabata, PDP ta aminta cewa ta tafka kurakurai a zamanin mulkinta. Zan iya tuna cewa lokacin da Secondus ya zama shugaban jam'iyya, ya ba da haƙuri, ya jagoranci kamfe a sassan Najeriya yana faɗa wa 'yan ƙasa cewa PDP ta gane kuskurenta, su yi haƙuri su yafe mata. Ka taɓa jin APC ta nemi yafiya? Dangane da ƙwarin gwiwarsa kan ƙarar da PDP ta kai gaban kotu, Mr. Bwala ya ce Tinubu zai hau gadon mulki ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023, amma watanni 6 kaɗai zai shafe. A cewarsa, bayan waɗannan watanni, kotu za ta tsige shi daga kujerar shugaban ƙasa ta maye gurbinsa da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Idan Tinubu ya karɓi mulki ranar 29 ga watan Mayu, watanni 6 zuwa 7 zai kwashe kan madafun iko kafin a sauke shi. Daga nan za mu karɓi haƙƙinmu, in ji Bwala. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.